Masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku daga littattafan Hausa wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, mai suna Kufan Wuta. Wannan littafi za ku tsince shi da akwai soyayya, akwai tausayi, akwai jin ƙai da kuma ladabi da biyayya a cikinsa. Muna fata daga duk turowar da muka yi za ku dinga rubuta comment ɗinku domin mu san meye ra'ayinku game da shi wannan littafi ko kuma jaruman cikin littafin. Dogon layi ne sosai kamar irin na kowace unguwa ta masu matsakaicin ƙarfi. Hagu da dama na layin gida ne jere na masu matsakaiciyar rayuwa waɗanda ba su cika mugun kyau ba kamar yadda kuma ba su yi lalacewa da rashin kyan gani ba. Duk da cewa wani gidan ya fi wani kyau kamar yadda kowa da irin yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tsara masa matakin rayuwar da zai wanzu a kai. Yawancin gidajen flat ne masu soraye masu ginin bene, daga cikinsu 'yan ƙalilan ne. Hakanan gaban gidajen akwai kwata wadda ta bi ta kowane ƙofar gida, sai dai kuma a rufe take da slab. Duk da cewa za ka ga ɗaya biyu na wani gurbi da babu slab ɗin. Gurbin da ke nuni da cewa cirewa ya yi ko kuma karyewa ko kuma an tsige shi ne bisa ƙarfi da yaji da kuma ƙiriniya irin ta yara. Wanda bisa dukkan alamu ma slab ɗin an haɗa taro da sisi ne daga mazauna layin an gina shi. Daga can tsakiyar ƙarshen layin wanda za ka iya karya kwana ta shiga da kai wani layin daban, dandazon yara ne a tsaye carko-carko suna ta harguwa. Idan daga nesa ka taho za ka iya hangen yadda ƙura take tashi a wajen, alamu da ke nuna cewa faɗa ake sosai a wajen. Idan ka duba tsakiyar wajen sosai, yara ne guda biyu waɗanda gaba ɗayansu ba za su zarta shekara 10 ba gaba ɗayansu. ‘Yar baƙar dirarriyar yarinyar na ta ƙoƙarin kada abokiyar faɗan nata, wadda idan ka yi mata kallon farko ba za ka zaci za ta iya dambe haka da abokiyar faɗan nata ba, kasancewar ba ta kai wancan garin jiki ba. Fara ce ba sol ba, kana iya hangen doguwar sumar kanta mai santsi yadda ta ɗebi ƙasa da yashi na wajen sakamakon cirewar ɗankwalin kanta baya ga hijabinta da ta ci ɗamara da shi tun daga sanda za a fara faɗan. Iman, Iman, ga malam nan, wata yarinya ta ƙaraso wajen bayan ta ja birki tana haki da alama daga wani sashen ta kwaso gudunta ta kuma tiƙe a nan. Sarai Iman ɗin ta ji ta sai ta ƙara himma da hanzarin ganin ta yadda Rahama kafin malam ɗin ya ƙaraso. Ta tabbatar matuƙar bata gama ba ya ƙaraso to faɗan ya zo ƙarshe. Hakanan kuma babu makawa ita ce mai laifi a wajen malam ɗin, ko da kuwa ta fi su gaskiya. Sai dai bata kai ga cimma burin nata ba ta ji tsawar malam ɗin a kanta. Dattijon mutum wanda aƙalla shekarunsa sun tasamma 50, sanye da fararen kaya ƙal, riga 'yar ciki da wando, sai babbar riga malum-malum, kansa sanye da farin rawani, hannunsa ɗauke da buzu da ya naɗe wani abu a ciki. Ɗaya hannun nasa kuma yana riƙe ne da baƙar leda. Ke Hajaru, kin ci gidanku, sake ta na ce, ya faɗa cikin kaushin murya, idanunsa duka bisa yarinyar. Tunkuɗe Rahama Hajar Iman ta yi, ta duƙa tana kwasar takalmanta da ɗankwalinta da suka turbuɗe cikin ƙasa. Ranta a ɓace na rashin samun damar turmusa Rahama da bata yi ba. Daidai lokacin malam ya waiwaya ga yaran yana musu faɗa tare da kora kowa zuwa gida. Bayan ya buɗe ledar hannunsa ya fidda alewa ya rarraba musu. Mu je gida ke kuma 'yar ƙaniya, ya faɗa yana ta saƙiyar Iman zuwa gida. Suna tafe yana mata sababi har suka isa ƙofar ɗaya daga cikin gidajen da ke jere a layin. Tun daga ƙofar gidan za ka karanci cewa gida ne na makaranta, ma'ana gidan da ake karantar da almajirai, saboda babban rumfar kwanon da tabarmi da ke malale saman simintin da ke ƙasan rumfar kwanon. Tun daga malelan simintin tabarmin da ke shimfiɗe ɗin zuwa ƙasar da ke gaban gidan a share wajen yake tas. Kai ka ce lomar tuwo za ta faɗi ka duƙa ka ɗauka a barka ka ci saboda tsaftar gurin. Da hanzari almajiran da ke zaune a wajen Waɗanda ba su fi biyar ba suka miƙe, "Sannu da zuwa malam," duka suka furta. Ɗaya daga cikinsu ya matso yana niyyar karɓar ledar hannun malam ɗin, sai ya dakatar da shi. "Yi zamanka Habu, ina su Haladu?" Ya jefa tambayar ga ɗaya daga cikin mazauna wajen wanda ya fi su girma da wayo. "Ba su dawo ba tukunna, amma na san suna hanya," kai malam ɗin ya jinjina. "Shi kenan, ku fara shirin sallar magariba, duk wanda ya dawo kada ya fita, ina son ganin ku gaba ɗayanku." "To malam," suka amsa masa cikin girmamawa, sai ya juya. "Shi kenan, ku fara shirin sallar magariba, duk wanda ya dawo kada ya fita, ina son ganin ku gaba ɗayanku." "To malam," suka amsa cikin girmamawa, sai ya juya ya saka kai zuwa soron gidan. Faffaɗan tsakar gida ne mayalwaci sosai wanda ke ɗauke da bishiyar mangwaro da babu kamarta a unguwar. Wata iriyar bishiya da Allah ya sanya wa albarka mai yawan fidda 'ya'ya masu daɗin gaske da kusan kowa yake amfana da ita. Ɗakuna biyu ne daga hannun damanka wanda suke falle ɗaya da kuma rumfa da uwarɗaki, sai wasu da suke kallo ka kana shigowa gidan, su ma rumfa da uwar ɗaka ne gaba ɗayansu. Baya ga wani babban ɗakin falle ɗaya da ke a soron gidan. Gab da soron gidan a nan rijiyar gidan take, ma'abociyar ruwa mai kyau da sanyi wanda ko da rani ne na ba ta ƙafewa. A nan kusa duk 'yan unguwar ke ɗiban ruwa idan aka shiga yanayi na rani wanda ake yawan samun ƙafewar rijiyoyi da kuma janyewar ruwan famfo. Banɗakin su na daga can wani ɗan sakaye, sai kicin da ke taƙi kaɗan daga ɗakunansu. Yadda ƙofar gida da sorayen shi suke ƙal haka cikin gidan yake, komai a killace cikin tsafta a kuma muhallinsa. Daga ƙofar kicin ɗin wata farar mace ce zaune saman kujera 'yar tsuguno, sanye da wata jar atamfa da ta ƙara ma haskenta kyau. Duka-duka matar shekarunta na haihuwa za su yi 40, sai dai da alama ita ɗin ma'abociyar tsafta ce da ado. Kwando ne a gabanta wanda ke cike da alayyahu tana tsinkewa baya ga albasa da ta gama yanka ta tuntuni. Cikin sauri-sauri take aikin, da alama bata saba kaiwa dare kamar haka ba, bata gama abincin dare ba. Sau ɗaya tak ta ɗaga kai ta kalli Iman wadda ta shigo tana gursheƙen kuka, ta bi takalmanta da ta riƙo a hannun saboda tsinkewar da ya yi, sai ta mai da kanta ta ci gaba da aikinta kamar ma bata san da zuwanta ba. Abin da ya sake tunzura Iman ɗin ta yi zaman 'yan bori a waje tana ajiye takalman nata a gefe tare da sake buɗe muryarta tana sakin kukanta. Ko ɗagawa ta sake kallon Iman ba ta yi ba saboda irin wannan koke-koken da rigimar ta banza da wofi ba yau ta fara ba, ba kuma farau ba ne a wajenta. Kusan kowa na gidan ya san da zaman wannan. Har zuwa sanda malam ya yi sallama ya shigo, sai ta yi ƙoƙarin rage sautin kukan nata, ta hau zazzare idanu. Da malam ɗin ya kalle ta dariya ta bashi, amma sai ya danne ya mai da kansa ga matarsa Safiya da ake kira da Inna. Wannan tuni ta miƙe tana masa sannu da zuwa bayan ta ajiye aikin da take yi, ta ƙaraso ta rusuna ta karɓi ledar hannunsa. "Yanzu ke Hajaru ba kya jin faɗa kenan ko?" Malam ɗin ya faɗa yana kama kunnensa da hannu ɗaya. "Sau nawa zan hana ki faɗa da yara? Ina cewa ko sati ba a yi ba kuka yi faɗa da Asma'u. Na ja miki kunne shine har kin manta ko?" Tsuru-tsuru ta yi tana raba idanu tsoron yadda malam ɗin ke ta fiddo mata manyan idanuwansa irin nata ya shige ta. Takan jima har ma ta manta kafin malam ya sa hannunsa ya dake ta. Duk ranar da ya dake ta ɗin kuwa lallai ba shakka ta ƙure shi ne, kuma fa za ta ji a jikinta. "Daga yau ba zan sake miki magana ba, amma zan sa ki a mari idan ba ki wasa ba," ya ƙara shi maganar yana sakin kunnen nasa. Inna da tuni ta koma bisa aikinta tana sauraron su, haushi sosai yake cika ta kan yadda malam ɗin bai iya zagewa ya daki Iman sosai kamar yadda take so. Sai dai.
Yakan gaya mata cewa duka baya tarbiyya kuma ba shi ke gyara yaro ba, sai dai ya ɓata shi. Nasiha da kuma nusarwa su ne suka kamata. Sannu da gida ya yi mata kamar yadda ya saba, yana tambayar ta kowa lafiya, ta amsa masa da lafiya ƙalau. Wannan kusan ɗabi'arsa ce, mutum ne shi managarci wanda yake matuƙar kula da iyalinsa da ma buƙatunsu bakin gwargwadon ikonsa. Abinci, abin sha da sutura duka bai yadda sun fi ƙarfin iyalinsa ba, kuma komai ƙanƙantar abu ya ɗauke wa gidansa. Sai dai duk da haka bai hana inna sana'a ba saboda sanin mahimmancin sana'a ga ɗiya mace. Gangarawa malam ya yi, ya ɗaura alwala, ya maida rawaninsa, yana shaida wa inna zai sake fita, ba zai shigo ba sai an idar da sallar isha. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Ta san ya faɗi hakan ne don kada ta damu da rashin gama abincinta a kan kari, shi ya sa ya fita ya ba ta sarari don ta samu ta kammala a nutse. Fitar malam ɗin kamar dama jira Hajar take ta sake buɗe baki da sabon babin kuka, abin da ya ƙular da inna sosai. Ta yi ta ƙoƙarin danne zuciyarta don kada ta kai wa Hajar ɗin hannu, amma ko alamun sassauta kukan Hajar ba ta yi ba. Abin da ya dinga tunzura inna kenan, ta ji babu makawa sai ta jibgi Hajar ɗin, sannan za ta ji sassauci. Don haka ta saki dambun da ta gama haɗawa tana mai da shi madambaci hawa na biyu, ta miƙe a fusace. Malam na gyara hannunsa daga ƙofar fita daga gidan, yana magana da wani babban ɗalibinsa Sahabi, ya ɗaga kansa a hankali sanda ya fara jiyo muryoyinsu, duk kuwa da cewa ba su kai ga ƙarasowa inda yake ba, amma kuma har zuciyarsa ta tafi inda suke. Su ɗin ne kuwa matasan yara su biyu ne tafe suna jere da juna, dukkaninsu shekarunsu ba su wuce 17 ba. Yanayin fuska da kuma yadda suke tafe cikin raha zai iya sawa mutum ya ce 'yan biyu ne, sai dai kuma kamanni da suka yi matuƙar shan bamban a tsakaninsu zai sa ka gane ba twins ɗin ba ne. Matashin farko ya ɗara ɗan uwansa fari da haske da kuma tsawo kaɗan, wanda idan baka da lura ma babu lalle ka gane hakan. Yana da zagayayyiyar fuska da madaidaicin hanci mai tudu, siraran leɓɓa masu kyau da kwantaccen gashin gira. Duk da cewa akwai sauran shekaru masu tarin yawa a gabansu, amma kuma sai gashi saje ya fara fito masa sosai, alamun da ke nuni da cewa mutum ne mai yawan gargasa, don sumar kansa ma kawai ta nuna alamun hakan. Wani irin idanu gare shi kamar na mai jin bacci, sai dai idan kuma ya buɗe su sosai za ka fahimci manya ne, suna da girmansu, duk da bai gama girmansa ba, amma kuma za ka fahimce shi ɗin dogo ne. Ya fito daga jinsin yaren da suka fi alaƙa da Fulani. Yana sanye da riga t-shirt mai kwala mai gajeren hannu, sai wani wandon jeans wanda ya ɗan yi fari kaɗan, ƙila saboda yawan sai wani dogon jeans wanda ya ɗan yi fari kaɗan, ƙila saboda yawan morarsa da yake yi ne, sai dai kana kallon jikinsa ka san gwani ne wajen tsafta, domin kuwa duk da wuni da ya yi wajen aikinsa hakan bai sa ko da karin gugarsa ya ɓaci ba, bare ya kai ga yin dauɗa. Muhammad Al-Amin kenan. Saurayi na biyu shi kuma fari ne, don har ya fi ɗan uwansa fari. Hakan nan shi ma ba baya ba ne wajen kyau, duk da cewa shi ma shekarun nasa ba su gama bayyana komai ba. Abu gudan da ya sake bambanta su, ya fi ɗan uwan nasa garin jiki, shi kuma shadda ce a jikinsa, duk da cewa ba wata ta a zo a gani ba ce, amma shi ma fes yake, sai dai hannunsa da ya yi baƙi saboda aikin gyaran mota da yake koya a wani gareji. Umarul Faruk kenan, wanda ake kira da Faruku. A ladabce dukkaninsu suka ƙarasa daura da malam suna masa barka da yamma, fuskarsa faɗaɗe da fara'a, zuciyarsa kuma cike da alfahari da su yake amsa musu da yauwa, ya wajen aikin? Alhamdulillahi, suka amsa masa a kusan tare. To masha Allah, sai suka miƙe suka nufi cikin gidan, wanda al'adarsu ce kowace rana idan suka dawo gida lokaci irin wannan ba sa shiga ɗakinsu da ke soro, wanda shi Suka fara tararwa har sai sun shiga sun yi wa Inna sannu da gida, sun shaida mata dawowarsu. A fusace Inna ta ciri wayar rediyo ɗinta da ke a gefenta, wadda ko awa 2 ba a yi da kawo ta daga gyara ba. Aikin da ya kacame mata ya sa ba ta samu tashi ba bare ta miƙa ta ɗaki, sai ta yi kan Iman cikin fushi tana faɗin, "Bari na dake ki da kyau sai ki yi kukan mai dalili." "Don Allah innarmu," kalmar da ta ratsa kunnensa kenan, abin da ya sanya ta tsayawa cak daga dukan Iman da ta yi niyyar yi. Ko da bata juya ba ta san waye, ba yau ta fara jin hakan daga bakinsa ba matuƙar yana gidan, matuƙar kuma yana kusa baya yadda da a dake ta, ya gwammace ya hora ta ta sassauƙar hanya, amma baya ƙaunar a ɗaga hannu a dake ta. Kafin Innar ta gama miƙewa tsaye daga durƙusan da dukan da ta yi shirin mata, tuni har ita Iman ɗin ta miƙe da hanzari ta kuma falla da gudu ta yi inda Al'amin ɗin yake tsaye. Kafin ta iso ya duƙa ya kuma yi wa jikinsa garkuwa da hannayensa saboda ya san tana zuwa ɗin jikinsa za ta faɗa da shagwaɓan nan tata, abin da ya jima da yi mata shamaki da aikata shi saboda yadda a kullum take ƙara girma shekarunta suna daɗuwa. Ile kuwa tana zuwa abin da ta shirya yi kenan, sai dai ya sanya hannayensa ya riƙe nata hannun. Ta sakar masa kuka cikin sigar lallashi ya fara magana. "Ya isa haka, ya isa, kar ki bari a ga hawayenki mana." Yana magana tare da sanya gefen ɗankwalinta yana goge mata fuskarta, sannan ya miƙe daga durƙusan da ya yi, ya kama hannunta suna takawa zuwa tsakar gidan. Tsaki ya ji daga bayansa ya kuma san ba kowa ba ne illa Sadiku, wanda tabbatar da cewar zuciyarsa ya yi matuƙar kaiwa nesa da kuma kara da ya yi masa yau. Banda haka tabbas tabbas ya sani da tuni ya jima da kai hannu jikin Iman ɗin, kamar yadda ya saba duk sanda wani abu irin haka ya faru yana riƙe da hannunta har suka ƙarasa inda Inna ke tsaye daura da ƙofar kicin, ya rusuna yana faɗin, "Barka da gida Inna." Yana kuma ajiye mata ɗaya daga cikin baƙaƙen ledoji guda biyun da ya shigo da su. "Barka ka dai Aminu. Ya wajen aikin?" "Alhamdulillahi, masha Allah, Allah ya ƙara albarka." Ta faɗa tana ajiye kallonta kan ledar da ya ajiye ya tura gaban Innar. "Alhamdulillah Inna," ya amsa mata, sai dai hankalinsa yana kan Iman wadda har yanzu take kumburi. "Me Iman ta yi Inna?" Lamin ya maida dubansa ga Innar bayan ya ɗauke idanunsa daga kan Iman. Sai da Innan ta taɓe bakinta sannan ta ja ledar ta fara buɗawa kafin ta bashi amsa. Amsar da ta san ko da ta bashin babu abin da zai sauya. Faɗa dai faɗa dai ita da yara, waɗanda kuma kai da kanka sai da ka raba ta da shi. Amma malam ya ganta da yara bata haƙura ba, ita ba za a gaya mata ba ta ji kenan. Kansa ya juyar ga Iman wadda ta sake tale baki tana shirin fara wani sabon kukan. "Me yasa Iman? Ina cewa ni da malam dukan mun raba wannan faɗan ko?" Cikin muryar da ke nuni da cewa tana gab da sake sakin wani sabon kukan. Ta ce, "To ba su ne ba, da na fito sai su fara tsokana ta, bayan kuma ni ban kula su ba, wai idona irin na mage." Ƙaramin murmushin da ya saki ya ƙawata fuskar shi ya sake yana kuma duban ƙwayar idanun da take magana a kai. Tabbas ƙwayar idanun nata da ma eyelashes ɗinta ba irin na kowa ba ne. Wannan ya sa yara da yawa suke tsokanarta, abin da ita kuma ta tsana kenan. Yake kuma yawan haɗa ta faɗa da yaran. Ta sha sanya kuka kan a cire mata idanun a sauya mata wasu, duk saboda yaran da suke tsokanarta. Ko kallonta Inna bata yi ba. Al'amin ɗin ne yake tsayawa ya lalace ba ta haƙuri da lallaminta tare da ƙoƙarin yi mata bayanin cewa ba ciwo ba ne. Cikin nutsuwa ya tattara hankalinsa a kanta. "Sau nawa zan ce ki daina damuwa, um? Dukkanmu muna son ganin ki haka, kuma ke mai kyau ce. Ba ki ga duka kin fi su kyau ba ne? Ke ta daban ce kin ji? Ki daina damuwa da abin da za su faɗa." Murmushi ta saka kamar kowane lokaci idan ya rarrashe ta.
Irin haka sai ta gyaɗa kai tana murmushi, abin da ya sanya dimple ɗinta na hagu da na dama loɓawa, sai shi ma ya biye mata wajen sakin murmushin. To masu za mu dakata a yau a nan, wanda shi ne kashi na farko. Kuma kada ku manta, wannan littafi sunan shi Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kada a manta, za a fara rubuta mana comment a ji irin ra'ayinku a cikin wannan littafi da muke karantawa. Sai mun sake sa.